Aran ma da Allah ɗan riƙe mun wayan nan. Jama'a, dan Allah, ko wanda na bawa wayata yayin da za mu sa mamaci a cikin rami, dan Allah wanda na bawa ya taimaka ya fito min da ita.
To yauwa jama'a, wanda ya san shi aka ba wayan nan ya duba girman Allah ya ba mai wayan nan wayarsa. Jama'a, duk wanda ya san an ba shi wayan nan ya duba girman magabatansa ya ba mai wayan nan wayarsa. Jama'a, a ji tsoron Allah, a makabarta muke fa. To tunda mun yi magiya an ƙi a fito da wayan nan. Malam, gobe da nisa, ko da wani abu da za ka yi wanda zai sa a fito da wayan nan?
Ƙwarai ku, akwai abin da za mu. Mun yi magiya, mun haɗa mutane da Allah a fito da wayan nan, an ƙi fito da ita. To akwai addu'ar da za mu yi, duk wanda ya ɗauki wannan wayar to shi ba fa a nan za mu binne shi. Na yi addu'ar nan a kan tudu, an mutu. Na yi addu'ar nan a gangare, an mutu. An saci waya a masallaci, mun yi wannan addu'ar, an mutu. An saci waya a kasuwa bainan nasi, mun yi wannan addu'ar, an mutu. Yanzu saboda haka kowa ya ɗaga hannun shi, za mu yi addu'a.
Malai, ina da magana.
Wow, beautiful. Gaskiya ni mai sa'a ne. Da ai ta wancan layin zan bi, amma kuma sai na biyo ta nan. Gaskiya wancan yaƙin da Donald Trump ya ce zai aiko, da ya aiko shi ba ƙaramin asara ya mun ba. Ka duba fa, mace iya mace, amma ita kaɗai. Gaskiya ina ganin ki gaba ɗaya zuciyata ta yi amanna da ki. Na ɗauka iya fulawoyi ne suke da kyau. Ashe har 'yan mata ma suna da irin wannan kyan. Amma dan Allah babe, ko za ki iya bani dama in ce ina son ki?
Haba yaro. Ai da gani ka san na yi jika da kai.
Ok, shikenan, na gane, ba damuwa.
A'a, to kuma ai ya mana. Ai dama irin ɗan jan ajin nan namu na mata na maka. Ai ba macen da za ta ganka yaro bata kware maka ba. Ni kawai gaba ɗaya ma har na ji in ban aure ka ba ma zan iya mutuwa.
Wallahi zan iya mutuwa a kanki. In baki so ni ba, wallahi zan rungumi taran su koma. Ki sani zan iya komai a kanki.
Akan me za ka tsugunna wa mace? Kai yanzu an daina soyayya da siraran mata. Idan kana son soyayya, ka zo mu je in kai ka wajen lukutan mace. Bakan ga maru gudada, maru gudada ga bakan. A baka kulawa, a tausaya ma, sai maru gudada.
Wallahi yaro.
Gaskiya 'yan mata kina da kyau. Ashe har yanzu akwai masu irin wannan kyawun naki a cikin wannan duniyar. Ai na taho zan wuce ne kawai sai na ji zuciyata ta buga min ƙararrawar sanarwar cewar akwai hurul aina a nan wajen.
Amma bawan Allah, baka ga muna tare da wani ba ne?
Ai zuciyar da take cike da soyayya ba ta taɓa sanin akwai maki a kusa da ita, har sai ta samu abin da take so. Ki kula mana, Alhaji Bakan Dangote ake gaya miki. In har kin yadda da san da nake miki gaskiya ne, ki biyo ni mu tafi.
Wow! Gaskiya na zika yi haƙuri. Mu je.
Jesus. Jesus.
Mahaukaci ne tuburan.
Yanzu sai da kika karanta? Ba na ƙaunar a kira ni da wannan sunan. Me yasa kika karanta? Ko so kike ki yaudare ni? Kai, ka taɓa sati 2 ba kai wanka ba? To yau duka zan muku wanka kai da ita.
Wayo masoyiyata.
Don Allah, bayan Allah, a taimaka min da sadaka. A taimaka min da abin da zan je in kai wa marayu.
Ha babawan Allah, da girman ka, waɗanda suka fi ka ma suna fita su nema. Ƙato da kai maji ƙarfi ka ce mu ɗau sadaka mu baka. Sadaka akan mutum uku ta halatta, kuma na kai baka ɗaya daga ciki. Ha ba malam, ittaqillah.
Haba bawan Allah, idan baka da shi sai ka ce min in yi haƙuri.
Ni kake gaya wannan magana? Lafiya? Ofisa, je ka duba shi.
Ofisa, ya mutu.
Me ma ka kashe shi? Daga neman sadaka? Shine za ka kashe shi? Kaga tukunna ba wannan ba ma, ina katakon da ka buga mai?
Oh my God. Oh my.